Ƙarya ce, mun faɗi zaɓe, mun faɗi zaɓe. Kawai mu karɓi ƙaddara. Ba da ba an ce da a ce mun karɓi ƙaddara, duk wannan wahalar da al'ummar da muka yi, muka ringa sa mutane zulumi, da duk ba a yi shi ba. Duk wanda yake duk wannan masu haƙilan nan, kowanne ka je ka ce ka ma result ɗin akwatinsa, ba wanda ya ci akwatinsa. Ni bana jin ni ne bana son Gawuna, ina jin Gawuna ne baya sona. An zo za a yi reconciliation na 'yan takarkaru yau, yau a gobe, yau da daddare, Gawuna a gidansa aka fito da 'yan takarkaru sun kusan 15, an ba aka samu musu fom su zo su yi takarar ciyaman. Bayan ni da shi ya gaya min, ai wannan takarar ka ce, a takararsa ce, zai goya min baya. Haba, ni da shi, ai ni dan gidan shi ne. Me ya kawo wannan yaudarar? Ganduje baya gwamna, Goggo bata nan matarsa, saboda haka yanzu bari a cire ni, wai bana yin Gawuna. Wanda kuma Allah cikin ikonsa, waɗanda suke gwamnatin mun ana wanda ake kallon ba jam'iyyar mu ɗaya ba, su kuma suka tsaya suka ƙi goyon bayan wannan yunƙuri da aka yi. Allah ya bar ni gani har yanzu ni ne shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Gawuna gashi bai zama gwamnan ba, ni kuma gashi Allah ya bar ni a gwamna. Yes, na yadda duka wallafe-wallafen da nake, in duk wanda ya ɗauka da shi nake yi, a na ya ɗau ya, shi ara ya sa wa kansa. Ni dai ba inda na kira wani ɗan jam'iyya ko na kira wane na ce da shi nake.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Menene ya zafi a matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa kuma ɗan jam'iyyar APC, amma baka goyon bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambayar taka ban san ina ka samo ta cewa bana ƙaunar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
A wai baka goyon bayan ya zama gwamna?
Bana to, wannan tambayar da zan so a ce a wani lokaci aka samu na musamman domin a tattauna ta, amma a yanzu ma dai tunda dama ta zo, ina ganin zan ɗan ce wani abu a kai, ko da ban ce komai da komai ba. Kusan Allah ya sani, sanda aka zo ana takara ta primary election kenan, kafin a primary election, a tsakanin shi wato Gawuna da mai gidana, wato Murtala Sule Garo, wanda shi wannan mutane ina so su sani, ko da siyasa ko ba siyasa, ko da jam'iyyar mu, ko jam'iyyar mu ɗaya ko ba jam'iyyar mu ɗaya ba, wannan mai gidana ne, kuma ina alfahari da shi a cikin rayuwata. Kuma ko da ba ma jam'iyya ɗaya, ba na jin akwai wani abu da zai shafi alaƙar mu. Yana takara, a Gawuna yana takara, wanda kuma ni na san irin role ɗin da ya playing a cikin tawa siyasar. Ban ga dalilin zai sa ni kuma in je in goyi bayan Gawuna ba. Ni na goyi bayan Murtala, wanda a ƙarshe Allah ya tabbatar da cewa Nasiru Gawuna shine ɗan takara. Kuma muka zo muka karɓa abin, muka ba da gudunmuwar mu duk yanda ya kamata mu yi a ba wa ɗan takara, muka ba shi. To, akwai abubuwa da yawa waɗanda wasu a ɓoye suke, ko in ce ba kowa bane ya sani, waɗanda suka faru. Ina jin kowa ya sani a jihar Kano an zo ni so ake ma a cire ni. Ina shugaban ƙaramar hukuma, muna gwamnati ɗaya, jam'iyya ɗaya, aka zo ai wai yanzu wato Ganduje baya gwamna, Goggo bata nan matarsa, saboda haka yanzu bari a cire ni, wai bana yin Gawuna. Wanda kuma Allah cikin ikonsa, waɗanda suke gwamnatin mun ana wanda ake kallon ba jam'iyyar mu ɗaya ba, su kuma suka tsaya suka ƙi goyon bayan wannan yunƙuri da aka yi. Allah ya bar ni gani har yanzu ni ne shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Gawuna gashi bai zama gwamnan ba, ni kuma gashi Allah ya bar ni a gwamna. Su duka waɗanda suke so ko suke goyon baya, masu ƙulle-ƙulle, waɗanda su ko takara ce ko wata buƙata ce a gabansu da suke ƙaramar hukumar suke ganin cewa ai sai sun kau da Aramfosu, Aramfosu ya tsone musu ido. Gashi dai ni Aramfosu ina na shugaban ƙaramar hukuma, jam'iyyar tamu kuma babu gwamnatin. Saboda haka bana ma irin tattauna irin wannan magana ko yin ta, saboda ni na riga na san Allah ne ya tsaya min, kuma ina tare da Ubangiji, Allah yana tare da ni, kuma yana mini. Su suke shirman su. Saboda haka wannan ma ba issue ba ne ba, amma dai ni bana jin ni ne bana son Gawuna, ina jin Gawuna ne baya sona. Dan kusan farko ma da na zo ina takarar shugaban ƙaramar hukuma, Gawuna na yi ƙoƙarin na gansa wajen su kusan uku ko biyar, ina ta kiran shi a waya, an ce ina so zan yi takara, ya ƙi bani dama. A ƙarshe sai wajen kusan ƙarfe 2 dare ko 3 dare ya kira ni, a kana ina? Na ce mai ina gani a cikin government house. A to ka zo mana, kai kaɗai ne? Ce eh, ni kaɗai ne. Ina zuwa, ka san hindi kuma ya iya irin burgan nan tashi, a ai aran fosu, kai nawa ne, takarar ka tawa ce, saboda haka ba wani abu, kawai ka je zan yi ka. Aka gama wannan, an zo za a yi reconciliation na 'yan takarkaru yau a gobe, yau da daddare Gawuna a gidansa aka fito da 'yan takarkaru sun kusan 15, an ba aka samu musu fom su zo su yi takarar ciyaman, domin cewar a yau in suka fito su ce duka sun janyo wancan wanda shi Gawunan suke goyon baya. Saboda haka a ce a Ramfosu ne ba shi da magoya baya. Bayan ni da shi ya gaya min ai wannan takarar ka ce, a takararsa ce, zai goya min baya, haba ni da shi ai ni dan gidan shi ne. Me ya kawo wannan yaudarar? So saboda haka a waɗanda suka goya min baya na zama Allah ne ya yi. Saboda haka ban ga dalilin su buƙatar su za ta zo iri ɗaya da ta Gawuna ni in goyi bayan Gawuna ba. To wannan abin su suka riƙe a zuciyarsu, suke ta cin buri su samu dama, zuciyarsu a nufaƙa da take zuciyarsu akan in an samu dama za a yi wani abu daban, ko za a hukunta Aramfosu, ko za a hukunta magoya bayan Aramfosu, ko wanda suke tare da Aramfosu. Wannan ina ganin ni a tunanina ma, a yadda ma nake ji, Allah shi ya kalla ya wannan abin da ya yanzu. Damar ma da suka ganta ruwa ruwa Allah ya ƙwace ya juya ya bawa Abba Abasa.
Amma ya kake kallon ko ya ka kalli yadda shari'ar nan ta kasance?
A wannan shari'a kusan zan ce akwai abubuwa da suka faru waɗanda zan ce gaskiya marasa daɗi ne. Domin sanda aka yi shari'a ta wato tribunal da ta Court of Appeal, ana fa gobe ko jibi za a yi shari'a, wai sai ka ji ana ce ma wai ai an gama kwafi ɗin shari'a, ai gashi mu za a bawa. Saboda Allah, ya wace irin shari'a ake a ƙasar nan? A ce wai za a yi shari'a, wai waɗanda su suke tunanin kuma da suka zo suka faɗa ɗin su za a bawan, gashi nan wane ya ga kwafi, ko kuma wane mai gidanmu yana da kwafi ya gani, an zo an nuna mai, kuma goben haka za a zo a faɗa a ce su ne. To amma alhamdulillah, da aka zo Supreme Court, shari'a da su wannan judges na Supreme Court suka yi ta yi daidai, kuma ta dawo da kimar kusan zan ce shari'a a ƙasar nan, mutane hope ɗinsu ya dawo. Kusan zan ce duk yadda ake tunanin lalacewar shari'a, to wannan gaskiya hukunci da aka yi yau ya dawo da martabar wannan wato wannan kotuna da muke da su.
Amma kana ganin jam'iyyar ku abin da ta nema cewa ita ta lashe zaɓen nan ba ta ci zaɓen ba ne ko kuma menene?
To ai kai ɗan jarida ne, kuma na san duk wanda yake zaune a cikin jihar Kano, wanda yake siyasa da wanda yake ba ma siyasa yake ba da wanda suke bibiyar ta, sun riga sun san me ya gudana. A 2019 an yi zaɓe wanda mun riga mun san ta hanyar da Allah ya sa muka bi, muka zama muka karɓi wannan gwamnati. 2023 aka zo aka yi zaɓen nan, mun riga mun sani duk wanda yake duk wannan masu haƙilan nan, kowanne ka je ka ce kama result ɗin akwatinsa, ba wanda ya ci akwatinsa. To kana haƙilan me? Gwara 'yan Kano ta Arewa su mai gida na Murtala, waɗanda dama su ne jam'iyyar, su suka jajirce kusan duka wani strategy da aka yi na zaɓen ma, yadda za a shiga zaɓen, ta yaya za a ci zaɓen, duk su suka yi. To gwara su dama nan sun ci zaɓen su saboda suna kyautatawa al'ummar su, suna yin abin da ya kamata, mutane suna shauƙin su, suna shauƙin jam'iyyar saboda su sun fito sun zaɓi jam'iyya. Amma a nan Kano Central kusan zan gaya ma ba wani wanda ya ci akwatinsa. Saboda haka kuma wani babban abin kunya, wai mu zo mu tafi wai mu ce muna da 'yan majalisu, muna da sanatoci guda biyu, muna da 'yan majalisu na tarayya, muna da 'yan majalisu na jiha, muna da ciyamomin local government, sannan muna da wato kwamishinoni da advisors da SSA duka na gwamna. Sannan haka a ƙaramar hukuma muna da wato chairman, vice chairman, sakatare da supervisory councilor da advisors da irin SSA ɗin nan. Sannan ga EXCO na jam'iyya, banda duk wasu marshal da muke da su. Wai amma a zo a gaya ma wai cewa wai wasu sun zo sun mana cushe.
Na ballot paper. Muna ina? Ƙarya ce wallahi. Ƙarya ce. Mun faɗi zaɓe, mun faɗi zaɓe. Kawai mu karɓi ƙaddara. Ba da ba an ce da a ce mun karɓi ƙaddara, duk wannan wahalar da al'ummar da muka yi, muka ringa sa mutane zulumi, da duk ba a yi shi ba. Mun wahalar da su lauyoyi, ko da ke ina jin su sun samu sun yi hubsi da wasu abubuwan da alƙalan an wahalar da su. So amma dai ba duk da ba a sha wannan wahalar ba.
Wai abin da wasu ke cewa shine duk waɗannan maganganun kana yi ne wai saboda yadda ake ganin 'yan Kwankwasiya na goya maka baya, ana ganin su ma a ofishinka, kamar kayi maja ne kawai da su ta bayan gida.
Amma dai alhamdulillah a ƙarshe. To ai duk wanda zaka je ka tambaya a yanda yake jam'iyyar APC ko su 'yan Kwankwasiyar da suke karamar hukumar Nasarawa za su san irin jajircewar da na yi domin jam'iyyar APC ta yi nasara a zaɓe. Kuma dama kusan za a ce ma wasu ma su iya tambaya wai me yasa duk bana wannan maganganun sai yanzu. Abin da yasa duk ba irin wannan ƙorafe-ƙorafe ko banda ma yanzu da kai wannan magana ban yi su ba, dalili tiket ɗin nan ya haɗa Murtala da Gawuna. Inda dan da Gawuna ne kaɗai, da dama bana ma jam'iyyar. Wallahi da tuna fita daga jam'iyyar. To amma dalilin wannan haɗin tiket ɗin dole na dage na yi domin Murtala. Kuma Allah ya tabbatar a ba su ci zaɓe ba. Saboda haka kuma na yi haƙuri ne na ƙi yin magana saboda ana tunanin dai za su iya samu domin dai tiket ɗin Murtala ba kuma wani abu nake buƙata ba a jam'iyyar. Amma a ƙarshe yanzu tun da Allah ya sa babu, kaga dai Murtala ba ya taɓa cewa na mai fancala ba ko ba na ban mai kara ba. To alhamdulillah yanzu tunda ba a samu ba dole ka fito ka faɗi gaskiya. Ba mu ci zaɓe ba, mu ci zaɓe ba. Kuma duk ɗan Kwankwasiya da yake ƙaramin hukumar Nasarawa ya san jajircewa da na yi, ya san mobilization da na yi domin APC ta nasara. Haka duk ɗan jam'iyyar APC da yake ƙaramar hukumar Nasarawa ya san jajircewar da na yi, ya san ƙoƙarin da na yi domin APC ta nasara. Allah bai bata nasara ba. Wannan shine abin da ya faru.
A ƙarshe, wasu na cewa kai ne kake takalar 'yan ɓangaren shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, musamman wai wallafan da kake yi a Facebook kamar akwai habaici ko wani saƙo kake aikawa a fakaice.
Yes, na yadda duka wallafe-wallafen da nake, in duk wanda ya ɗauka da shi nake yi, a na ya ɗau ya, shi ara ya sa wa kansa. Ni dai ba inda na kira wani ɗan jam'iyya ko na kira wane na ce da shi nake. Amma kuma in ma ina wallafe-wallafen da su suka ringa rataya wa kansu, suka ringa sa wa cewa da su nake, ina ganin sai sanda suka fara wannan yunƙurin cire ni nan. Kuma ba wani a ƙaramar hukumar Nasarawa da ya zo a jam'iyyar APC ya zo ya shiga sabgata, ya zo ya ce a'a bari ko bari wayannan yaran mu ne mu kirawo su mu magana, ko a ciyaman ya kirawo ciyaman ya ce a'a me ya faru ne ake wannan rigima. Su suka zuga su, su suka ringa sponsoring ɗinsu. Saboda haka bayan wannan ni ma ɗan adam ne, dole in fito in na wallafa wani abu ba maki zuciyata nake so ta huce. To in wani ya ɗauka ya sakala wa kansa ya ce da shi nake, shikenan da shi nake. Wannan shine abin da ya faru.